Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A wannan bidiyon namu na yau da za mu gabatar muku akan USSD codes. Menene USSD codes? Amfanin USSD codes, misalan USSD codes. Da farko, USSD codes ma'anarsa shine wato Unstructured Supplementary Service Data, wato hanya ce ta sadarwa da aka samar tsakanin waya wadda take ko mara intanet ko kuma waya dai mai intanet, wadda za ka iya amfani da wayarka ka sadar da bayani tsakaninka da na'ura ko kuma kwamfuta ta kamfani kai tsaye ba tare da mutum ya shiga tsakani ba. Misali, idan kana amfani da USSD code, za ka iya tura saƙo kai tsaye na neman bayani ko kuma neman a yi maka wani aiki. Ita kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa ta wannan kamfani, da zarar ta samu wannan saƙon naka, za ta isar maka da abin da kake buƙata. Menene amfanin USSD codes? Kamar yadda muka sani, USSD codes ana amfani da su a wurare daban-daban. Daga ciki, wato farko shine telecommunications ɗin nan, wato harkokin sadarwa, kamar kamfanoninmu na salula irin su MTN, irin su Airtel, irin su Nine Mobile, irin su Globacom da kuma sauransu, wanda ake amfani da su wajen siyan data ko ka siyi kati ko kuma ka nemi bayananka na adadin data da kake da ita a waya ko kuma adadin kati da kake da shi da sauransu. Sannan kuma ana amfani da shi a bankuna wajen tura kuɗi ko kuma duba balance na kuɗi ko kuma rufe account ɗinka na taƙaitaccen lokaci ko rufe ATM card ɗinka na taƙaitaccen lokaci ko kuma neman bayanai na banki waɗanda ba za ka iya samu ba idan kana nesa da banki in baka je ba. Amma ta hanyar amfani da USSD code ɗin, za ka iya samun bayanan cikin sauƙi kuma ka sauƙaƙe wa kanka wahalar zirga-zirga da kuma ɓata lokaci na shiga banki. Sannan kuma kamfanunnuka irin na harkokin da suka shafi ainihin wato nishaɗi, irin kamar su kamfanin Star Times, kamfanin su irin su GoTV da sauransu, su ma suna amfani da USSD codes wajen subscription, wato biyan kuɗi na kallo da kake amfani da shi na wata-wata ko wata 2 ko shekara da sauran adadin da yanda dai za ka biya tsakanin su. To shi ma ana amfani da USSD codes domin siyan subscription. Sannan kuma kamfanin ma'aikatu irin na gwamnati, kamar abin da shafi National Identity Management Commission, wato ma'aikatar da ke da haƙƙin samar da katin ɗan ƙasa, wato National Identity Card, shi ma ana iya amfani da shi domin samun bayananka, nambobin nan wato NIN na sirri na ID card ɗinka. Sannan kuma irin wajen neman bayananka na BVN, na samun bayananka kamar lambar taka ta BVN, wadda maimakon a ce ka taka ka je banki domin samun bayanan na BVN, za ka iya danna wannan USSD code ɗin da aka samar daga banki domin ka samu bayananka na BVN. Waɗannan su ne amfanin USSD codes. Sannan kuma abu na ƙarshe, wadda ita kanta wayar da USSD codes ake amfani wajen gyara wasu matsalolin nata na rashin tsari na tafi da network ɗinta, sannan ko kulle ta ko kuma buɗe ta da sauran irin waɗannan abubuwan, su ma dukkaninsu da USSD codes ɗin ake amfani. Sabida haka USSD codes kamfani ne yake ƙirƙira, sannan sai ya ba wa abokin hulɗarsa, wato customer ɗin shi. Misali, idan kamfanin MTN ne, yana da USSD codes ɗinsa da ake amfani da su. Idan kamfanin Glo ne ko kuma kamfanin Airtel, zai ƙirƙiri USSD codes ɗinsa ya ba wa customer da yake amfani da su duk lokacin da yake buƙatar wani aiki ya masa. Hakanan bankuna su ma za su iya ƙirƙiran USSD code ɗinsu waɗanda aka samar musu ta hanyoyin kafofin sadarwar nan kamar su MTN da sauransu. In suka ba wa banki, banki kuma zai ba wa customer ɗin shi waɗannan lambobin ga duk aikin da yake buƙata a yi masa, sai a ba shi code da zai danna saboda ya samu wannan aikin. Hakanan su ma ma'aikatu na gwamnati, kamar da muka ba da misali na ɗan ƙasa, wato NIMC, National Identity Management Commission, wato na number ka ta NIN, National Identification Number, ko kuma Bank Verification Number, da kuma irin sauran kamfaninnika da muka sake.